Kaɗan daga abin da ya gabata a daren farko.
Gaskiya Yasmin fa har yanzu ba labari. Sai dai ki haƙuri.
Ya kake abu kamar baka san me nake magana ba?
Wai ma malam, dakata tukuna. Ka zo ta inda kake shiga ba ta nan kake fita ba, sai wasu tambayoyi kake mun. Ya kamata tun da ka zo da farko ka sanar da ni waye kai tukuna.
Okay, sorry. Sunana Inspector Zayyan Kabir.
A daren farko an kai karuwa, a daren farko ne an kayo zubar ruwa, a daren farko ne an ka samu samuwa, a daren farko amarya ke hawaye. Allah gyara wannan duniya. A daren farko, a daren farko, a daren farko, a daren farko.
Kyau mu yara manyan gobe. Ai kai kogo ne sai da hayaki. Mutumiya, na zo wajenka ne a karo na biyu. Sai dai zan so abokanka su ba mu lokaci mu gana, ko kuma ni da kai mu koma gefe.
Ba ka san shi ne wannan?
Ɗan sanda ne.
Bakwale shi ne kuma ka bar muna ta kora siro.
A kakku da mu. Ai ni ubansu ne. Kai kogo ne sai da hayaki. A da wiwin nan nima a bani rob ɗaya in.
Lala ku ba mu wuri mai magana, wannan mutumin ciwon kai. Bari yi magana da shi Allah.
Amma dai ba matsala.
Kakka damu, ba matsala.
Ai shikenan.
Ina jin ka da Allah malam, ka gaya min me ya kaka.
To, no, Sugar boy, kes ɗin nan ne ya fara zafi wallahi. So abun ne ya nema ya ɗaure min kai. Shi yasa na ce to bari in zo wajenka so that in samu wasu 'yan kuɗi da zan toshe bakin wasu yara. Wannan shine kawai abin da ya kawo ni.
Wallahi ni ba wani abin da zan ƙara ma. Wai kai, shin ma wa ya gaya ma wai inda wai nake ne tukuna?
Ni fa ɗan sanda ne. Ya kake tunanin in kama ka red handed da laifin kisan kai? Kawai dan ka bani wasu 'yan kuɗi da basu fi cikin cokali ba, kake tunanin in ƙyale ka ka tafi saka ka ba wani sa ido? It's a lie. Ai ba haka ɗaikin ɗan sanda yake ba.
To da Allah malam, ni dai yanzu dai gaskiya ni ba ni da wani kuɗi. Ba ni da wani abin da zan iya baka. Gaskiya.
Ina so ka san na san harkokinka na neman kuɗi. Kai fa yaron 'yan siyasa ne, su suke baka manyan kuɗi da yasa kake tara 'yan iska kuke wannan shaye-shayen. Shi ya baka damar kashe ma 'yan mata kuɗi har yasa suke rububinka kake ma wasu ciki.
Kai Allah ya ishe ka. Ya ishe ka. Na kashe musu ba kuɗi na bane? To ina so in faɗa maka. Duk sanda ka ƙara zuwa wurina wallahi sai na kashe ka. Na faɗa ma.
Shirya hannunka kaina. Be careful.
Naji ina kashe kuɗi. Ai kuɗi na ne. Duk abin da na ga dama na yadda ina yi. Ko me za ka faɗa ka faɗa. Amma ina so ka sani, idan baka fita daga cikin harkata ba, idan baka daina nema na ba, idan baka daina zuwa inda nake ba, idan baka fita daga hanyata ba, wallahi sai na zo har ofis ɗin kuna tona maka asiri.
Ina so ka sani, duk da kai yunƙurin tona min asiri, to za mu yi mutuwar kasko ni da kai. In ma baka sani ba, zan iya ɗaukar ranka tun kafin ka tona min asirin. Foolish boy.
Adnan, Wai me yake faruwa ne kai mun kiran gaggawa ka kace mu haɗa bakin hanya?
Musaddiq, akwai fa matsala. Antin yarinyar nan Hafsa ce fa ta kira ni, ta ce in haɗa su a waya. Na ce mata na fita daga gida kuma na ɗan yi nisa, amma idan na koma zan haɗa su. Sai ta ce wai to ai tana ta kiran wayarta, wayarta kuma ba ta shiga.
Subhanallah.
Sai na ce to ai wayarta ita ce ta lalace, shine na ma kai mata gyara.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai kawai ina ganin gwara ka fito kawai ka faɗa musu gaskiya. Ka faɗa mata kawai ba mu da wani zaɓi.
Musaddiq, ka san maganar da kake kuwa? Ka san dangin su Hafsa kuwa? Ba su da kirki, ba su da kirki. Ba ma wannan ba. Tana ƙara gaya min cewar ga 'yan uwanta can fa sun je gidan sun tarar da gidan a kulle. Kuma kaya ragowar kayayyakinta suka je suka kai mata har da mai fixin.
Inna lillahi.
Ina cikin wani yanayi wallahi.
Wannan shi ake kira jagwal.
Ni nake ku cikin jagwal wallahi. La ilaha.
Subhanallah.
Salamu alaikum. Lafiya lau Abba.
A daren farko, a daren farko.
Eh, Abba, ai muna nan muna ta yin bakin ƙoƙarinmu wallahi. Yanzu ma mun je police station mun yi report, har ma sun fara ma bincike.
A daren farko an kai karuwa, a daren farko ne an kayo zubar ruwa.
A'a Abba, a'a, ba a yi kidnapping ɗinta ba. Eh, yanzu ma kuma ai duk zan bi gidajen ƙawayenta gaba ɗaya, zan je in ta dubawa ko Allah ya sa ta je gidan ɗaya daga cikinsu.
A daren farko, a daren farko, a daren farko, a daren farko. Iye, an yi gudu cikin daren nan jiya. Hankali ya tashi cikin daren nan jiya. An yi gwagwarmaya kafin safiya. A daren farko An ka sha miya.
Allah ya kaka lafiya.
Wai mene ne ne
Mai yana zuwa?
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Sosai ma.
Alright guys, gashi taimon flashing. Ku tsaya nan, zo mu je.
Tun ga maganar tafiya yanzu babu shi.
Sha sha sha. Idan ban da hauka na 'yan shaye-shaye, ta ya kake tunani zan ci amanar ƙawata?
Lallai kaidin mata mai girma ne. To amma ina so ki sani, zan tafi, amma zan fito. Fitowa ta daga nan rayuwarki ita kuma ta lalace. Ina so ki sani sai na lalata miki rayuwarki. Sai na sa kin tsane kanki. Ita kanta rayuwa sai na sa ta tsane ki. Tafi da ni. Je.
A daren farko.
Inspector, ina so ne magana da kai.
Ko me za ka faɗa? Faɗe shi a nan. Kowa yana ji.
Ka san komai yana son sani. Wataƙila abin da zan faɗa abin da ya shafe ni da kai ne, in na faɗe shi a cikin mutane zai affecting ɗinka, ya affecting ɗina.
Excuse me. In koma gefe. Ina jin ka, me kake so ka gaya mun?
Ka faɗa min ko nawa zan ba ka sake ni.
Ashe kai ƙaramin shege ne. Na ɗauka asiri na za ka tona. Da ba ta yi mana daɗi ba.
Haka ne. Amma ni dai yanzu dai ka gaya min kuɗin dai me zan ba ka sake ni kawai.
Za ka iya ba mu yadda ka bayar wancan karan?
Ba damuwa. Zan baka to, amma ya za a yi da wayannan kwalawan da wacce yarinya?
Kar ka damu da su. Su waɗannan yara na ne. Ina sana na ɗauko su. Ita kuma issue na wannan yarinyar, I can handle that.
To shikenan.
Sai dai za mu tafi da ita a mota. Za mu aje ta a nan, kai za mu tafi da kai. On our way zan san yadda zan yi da kai.
Okay.
Sai dai ina jan kunnenka. Ka kiyaye furucin da kake gaya ma wannan yarinyar, saboda kalmomi ne na tsoratarwa, za ta iya tona maka asiri.
To haka ne, na gane.
Ka gane wannan? Kuma mun tafi sai ka san irin matakin da za ka ɗauka.
Ba damuwa. Yanzu ya zan ba kuɗi?
Normal transfer za ka yi kamar yadda ka saba.
Ok, to ya za a yi kenan yanzu?
Yanzu za mu tafi da kai a mota. In ya so mun tafi can na san yadda zan yi da kai. Ita kuma zan sallame ta daga nan. Su kaga tun da ta zo dole ta ga mun tafi da kai.
Okay, it's fine.
Yayi?
Yayi.
Wai menene ne, wai menene ne a nan ya zaune? Boka
Zi.
Na'am.
Ki ina ga ki wuce gida. Na gode da gudunmuwar da kika bamu.
Ok to.
Shi kuma wannan matsawa gefen da muka yi da shi ya yi min wasu kalamai ne irin masu kama da jirwaye kamar wanka na sanya wanke kanshi. To amma fa hakan ba hujja ba ce da za ta sa mu sake shi, sai abin da bincike ya haifar nan gaba. Ke ma kuma in akwai buƙatar wani ƙarin bayani za mu neme ki, kin ji ko?
To inspector, babu damuwa.
Na gode.
Na gode sosai.
Kina iya tafiya.
Ok.
Officer, mu tafi da shi. Malam.
A daren farko, a daren farko. A daren farko an kai karuwa, a daren farko ne an kayo zubar ruwa, a daren farko ne an ka samu samuwa, a daren farko amarya ke hawaye. Allah gyara wannan duniya. A daren farko, a daren farko, a daren farko, a daren farko. Iye an yi gudu cikin daren nan jiya, hankali ya tashi cikin daren nan jiya. An yi gwagwarmaya kafin safiya, a daren farko ne an kasha miya. Wai mene ne duniya?
Sorry mutumina. Wato ina jin daɗin haɗin kan da kake ba.
Wai mene, Wai menene ne a nan ya zaune? Boka ne ko malam ne zaune? Wani ya Ba a gane ba, a daren farko ne eh ba a gane ba.
Sai kuma ka ba hankali ka ji.
In sannu sannu kwana na nesa, in ko ka shirya a baka shirya ba. In kifi na ganin kamar jar koma, a daren farko ne an ka samu damuwa, a daren an ka rikice kan safiya. A daren farko, a daren farko, a daren farko, a daren farko.
A'a, malam lafiya ya na gan ka canja mun hanya.
Hajiya, na ɗan yanke ne saboda gudun go-slow.
Ok, to shikenan.
Haka kuma? Wallahi yaya, haka Allah ya so ya gani. Na san jarrabawa ce, tunda ban aikata ba, Allah zai cire ni a cikin wannan masifar da na shiga.
Manir, idan akwai abin da ka sani akan yarinyar nan, ka faɗa mana domin mu mu samu mafita.
Haba yaya, kai ka san abin da zan iya aikatawa da kuma wanda ba zan iya aikatawa ba.
Manir, duk mutumin da ya faɗa hannun hukuma mai laifi irin naka, dole ya ji babu daɗi. Kuma tun ranar da abin fa ya faru, ne iya ƙoƙari na cewar su bani belinka. Suka ce ba zai yiwu ba har sai sun gama bincike a kanka. Amma hakan ba zai sa na gajiya ba. In Allah da zan ci gaba da ƙoƙari na har sai na ga sun bani belinka.
A daren amarci na na faɗo gidanki, daren da ya fi kowanne muhimmanci a rayuwata. Sai dai a ɗan lokaci ƙalilan ya zama daren da ya fi kowanne baƙin ciki a gare ni.
Baiwar Allah, ke amarya ce, ke kuwa irin kaddara ce ta fito da ke daga gidanki? Ina mijinki yake?
Wannan ita ce tambayar da ni kaina bani da amsanta. An kani gidan mijina tare da ƙawayena. Shiru-shiru muna jira ya dawo. Bai dawo ba har suka gaji suka tafi.
Takaicin rashin dawowarsa ya sa na fito daga cikin gidan zan koma gidanmu. Sai dai ban samu abin hawa ba. Har sai da
Da Allah da Annabi ki haƙuri.
A daren farko, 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 a daren farko.
Na ce unguwar taku.
Nan ne anguwan Galadima.
Nan unguwar Galadima? To ba wani abu, mu je za mu raka ki.
Za ku raka ni?
Mu je, kar ki samu matsala, za mu je.
Na gode.
Shige mu je, shige mu je.
Dan girma Allah, ku yi haƙuri ku bar ni na tafi gida. Da Allah da Annabi. A'a, kar ku yi.
A daren farko, a daren farko. A daren farko an kai karuwa, a daren farko ne an kayo zubar ruwa, a daren farko ne an ka samu samuwa, a daren farko amarya ke hawaye. Allah gyara wannan duniya. A daren farko, a daren farko.